Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Ni ne naku Usman Usman. Sannan a yau bidiyon mu zai muku bayanin wasu ɓoyayyun sirrika guda biyu a cikin wayar Android wanda ba kowa ne ya san su ba. Waɗannan sirrika ne waɗanda ya kamata a ce kowa ya san su, amma sai ka ga mafi yawan mutane ba su san waɗannan sirrikan ba. A yau insha Allahu zan nuna muku waɗannan sirrika ne a cikin wayar Android, kuma na san insha Allahu za ku ji daɗin waɗannan sirrikan. Ba tare da ɓata lokaci ba dai mu je cikin bidiyon in nuna muku waɗannan sirrika ne kuma ta yaya za ka yi amfani da su. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Na farko dai, misali yanzu idan ka jawo saman screen ɗinka haka, za ga waɗannan icons ɗin. Bari in yi magana akan icons ɗin da suka fi zuwa a cikin wayoyi. Za a ga akwai Bluetooth, akwai kuma Wi-Fi. Waɗannan icons ɗin suna zuwa a kowace waya. To sai ka duba, ko kuma ka ba yara sun yi wasa da wayarka, ka zo ka duba baka gansu ba bayan da can akwai su, ko kuma ka duba baka gansu ba. To yaya za ka yi ka dawo da su? Cikin sauƙi za ka taɓa nan sama mai alamar biro ɗin nan, kamar biro da takarda haka. Wani za ka ga alamar biro ne, wani kuma za ka ga wata alamar ce daban. Wani kuma za ka ga alamar kamar plus ne haka. Duk ma da yanda yake, gashi nan wannan kana taɓawa zai kawo ka nan. To idan ya kawo ka nan, idan ka duba ƙasa yanzu kun ga Bluetooth ɗinmu nan, ga Wi-Fi ɗinmu nan. To yanzu abin da za ka yi kawai, za ka danne haka sai ka jawo shi kawai, sai ka jawo shi sama. Idan ka danne haka sai ka jawo shi sama. Idan kuma application ɗin suna da yawa, kana tsoron ko za ka sha wahala. Misali kamar yanzu Wi-Fi na nan, Bluetooth na nan, One Hand na nan. Kun ga waɗannan applications ne guda uku. To ta yanda za a yi ka yi su shine, idan ka taɓa nan kawai sai ka taɓa reset. Kana taɓa reset, gaba ɗaya sun koma can, ba sai ka taɓa kana dannewa kana ja kana maidawa sama ba. Cikin sauƙi gashi nan ka haɗa shi. Yau yanzu sai na biyu. Shi kuma na biyu, misali yanzu a cikin applications ɗin da suke zuwa kan wayarka haka, za ka ga mafi, bari in yi magana akan application ɗin da yake zuwa akan kowace waya. Za ka ga application ɗin Play Store yana zuwa a kowace waya. To sai ka duba ba ka gan shi ba, ko kuma ka ba ma wani ya yi amfani da wayarka, bayan ya dawo ma da ita sai ka duba ba ka gan shi ba. To ta ya za a yi ka dawo da shi? Ko kuma yanzu bari in duba yanzu, kun ga nan, bari in dubo inda P take. Kun ga nan babu Play Store a cikin wayata. Sannan idan ma irin ko ina kokwanto, zan iya yin searching. Bari in rubuta Play. Kun gani gaba ɗaya ga application ɗin da suka danganci Play nan, amma kuma babu Play Store a ciki. To ta ya za ka dawo da shi? Cikin sauƙi za ka shiga settings ɗin wayarka. Ga settings nan kuna gani, ina shiga zai kawo ni nan. Yana kawo ni nan, zan taɓa nan inda aka rubuta apps and notifications. Ina taɓawa zai yi searching, zai kawo ni nan. Sai in taɓa nan inda aka rubuta see all apps. Ina taɓawa zai kawo ni nan. Sai in taɓa nan inda aka rubuta all apps, ga wata 'yar alama nan daga ɓangaren dama. Ina taɓawa zai buɗo mun nan. Sai in taɓa nan inda aka rubuta disabled na ƙasa nan, disabled apps. Ina taɓawa kawai zai kawo ni nan. Kun gani waɗannan gaba ɗaya applications ɗin kan wayata ne da suka ɓuya. Yanzu kun ga ga Play Store ɗin nan a ɓoye. Ina taɓawa zai kawo ni nan. Sai in taɓa nan inda aka rubuta enable.
Enable. Ina taɓawa kawai shikenan Play Store ya dawo. Bari kuma in koma mu gani. Kun ga yanzu na dawo. Kun ga tun daga nan ma gashi nan muna ganin Play Store. Sannan idan muka yi searching Play, kun gan shi nan, gashi nan Play Store, ga application ɗin nan. Shikenan yanzu application ɗinmu ya dawo. To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.